Ta cikin labaran za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce yawan kayan da ake fitarwa a Najeriya ya ragu da kashi 166. Shi kuwa wani gogaggen ɗan jarida ya buƙaci al'ummar Kano da su matsawa gwamnatin jihar wajen samar da ruwan famfo a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana nan akan bakarta na ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. Haka kuma daga ƙetare muna tafi da rahoto na musamman dangane da martani mai zafi da jamhuriyar Nijar ta mayar ga maƙociyarta ƙasar Benin bayan matakin da ta ɗauka na hana fitar da man Nijar ɗinta cikin ta.
Waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kenan wannan abin yana hannun shugabansu, shine gobe da sahi in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiye su, wannan mu kukan yi juyo ma mun buɗe.
Tashar Gasau TV aka kamo ta kan manhajar YouTube ɗin inda za ku saurari labaran duniyar wanda ni Bashir Ahmad zan karanto. Kanin labaran kuma kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga su ɗaya bayan ɗaya. Bankin Duniya ya ce yawan kayan da ake fitarwa a Najeriya ya ragu da kashi 166. Kuɗaɗen shiga da Najeriya ke samu daga ɓangaren masana'antu na fitar da kayayyaki ya ragu da kashi 166 cikin 100 zuwa naira biliyan 778.4 daga adadin da ya kai naira tiriliyan 2 da biliyan 200 a shekarar 2019. Tun daga shekarar 2019 ne yanayin ya koma ƙasa tare da raguwa sosai zuwa naira biliyan 960.7 a cikin shekarar 2020 saboda cutar COVID-19, yayin da aka samu murmurewa a shekarar 2021 akan naira tiriliyan 1.15, a inda a shekarar 2022 kuma aka samu raguwa mai yawa zuwa naira biliyan 781 da kuma raguwar naira biliyan 778.4 a shekarar 2023. Babban bankin ya ɗora alhakin raguwar kasuwancin ƙetare a ƙasar kan rashin kyawun ababen more rayuwa da kuma rashin ingantaccen kayan aiki da dai sauransu. Rahoton ya ce kuɗin da ake samu daga kasuwanci a Najeriya da Habasha ya ninka wanda ake samu a Amurka sau 4 zuwa 5 saboda rashin tsaro da tsadar sufuri da yanayin ƙasa da kuma rashin ingancin hanyoyi. Nazari daga yankin Afirka a kodayaushe yana samun bambance-bambance a cikin farashin kayayyakin da ake shigowa da su na kayan abinci da wanda ba na abinci ba da kuma kayan amfanin gona da kuma farashin dillalan kayayyaki. Misali, farashin ciniki ya ninka sau 4 zuwa 5 a Habasha da Najeriya fiye da na Amurka saboda rashin kyawun ababen more rayuwa da ƙarancin gasa a fannin sufuri da kuma yanayin ƙasa, in ji rahoton. Rahoton ya kuma ƙara da cewa illar waɗannan ƙalubalen sun haɗa da fifita masana'antun Afirka su sayar da kayayyaki a cikin gida maimakon fitar da su zuwa ƙasashen waje. A nan kuma shawartar al'ummar jihar Kano aka yi da su matsawa gwamnati wajen samar musu da ruwan famfo a faɗin jihar. Wanda kuma wani gogaggen ɗan jarida a jihar Kano wato Abbas Yushau Yusuf ne ya yi wani tambihi akan yadda al'ummar jihar Kano suka bar jaki suna dukan taiki. Kuma dai Abbas ya yi rubutun ne a shafinsa na Facebook wanda ya ƙunshi sakin layi 9 da kuma dalilinsa na yin wancan rubutu. Kuma dai ga rubutun nasa kamar haka. Ina shiga Facebook sai na ga al'ummar mu ta Kano yau da safe ta ɗau tattaunawar muhawarar da ke faruwa tsakanin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami gangaren na Alƙur'ani tare da Farfesa IBK. To ni ba wannan ne ya ja min hankali ba, ya kamata al'ummar jihar Kano su tashi tsaye wajen gaya wa gwamnati gaskiya ta wannan kafa mai albarka ta Facebook. Matsalar ruwan sha da ke addabar birnin Kano da kewaye da kuma yankunan karkara. Matsalar ruwan famfo da yake damun birnin Kano da kewaye in dai ba ajiye bambancin siyasa ba, to ba za a taɓa shawo kanta ba a jihar Kano da kewaye. Daga shekarar 1999 zuwa yau, unguwannin da suka ƙaru a birnin Kano babu wanda zai iya ƙididdige maka su, kuma kullum ƙaruwa ake babu abin da aka dogara da shi sai rijiyoyin burtsatse wanda su ma suna da lokacin kafewa. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi gwamnati a gurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a shekarar 2003, matatan ruwa ɗaya ce a Kano wato Challawa. Ita kuma Challawa marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ne ya gina ta tun a shekarar 1932. To kaga sanda Malam Shekarau ya karɓi Kwankwaso shekara 71 kenan. A lokacin kuma birnin Kano da kewaye na buƙatar lita miliyan 300 a rana. Ita kuwa tsohuwar matatar ruwa ta Challawa tana bayar da lita miliyan 150 ne a rana. Saboda haka sai ƙwararru suka gaya wa Malam Shekarau cewa Sai dai a sake gina wata matatar da za ta riƙa bayar da lita miliyan 150 kamar ta Challawa. Kaga kenan kullum waɗannan matatun biyu za su rinƙa ba wa birnin Kano da kewaye lita miliyan 300 da ake buƙata. Kafin shekarar 2007 Malam Ibrahim Shekarau ya kammala matatar Tamburawa mai tace lita miliyan 150. To amma ba a nan gizo yake sakar ba, tunda mulkin demokuraɗiyya yana da wa'adi, dole Malam Shekarau ya sauka ba wa wani, shi kuma kowa ya zo ba tare da la'akari da jam'iyya ba sai ci gaba da aikin samar da ruwan sha a Kano. Ƙwararru da suka ce wa Malam Shekarau ya gina matatar Tamburawa, an bar wani tsari cewa kowa ya karɓi gwamnati to duk bayan shekara 4 sai ya samu wani guri ya gina sabuwar matatar ruwa, tunda kaga akwai Challawa ta marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero da ta Malam Shekarau. To ya kamata a ce akwai ta Sanata Kwankwaso a shekarar 2011 da ta Ganduje a shekarar 2015, sai kuma yanzu ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma da Sanata Kwankwaso da Dr. Ganduje da ma Injiniya Abba Kabir suka zo, sai suka bige da gina gadojin sama masu laƙume biliyoyin naira, wanda gara a ce kowanne su ya yi matatun ruwa tunda akwai Tamburawa da Challawa kudu da jihar Kano. Kaga da Kwankwaso da ya dawo a shekarar 2011 sai ya yi ɗaya a arewacin Kano, Dr. Ganduje da ya karɓe shi sai ya yi ɗaya a gabashin Kano, yanzu kuma Injiniya Abba da ya zo sai ya samu wajen da ke can hanyar Daura sai ya yi ɗaya, wato ina nufin wajen Thomas na Ɗanbatta. Kaga yadda unguwannin suka ƙaru, hayayyafa ta ƙaru, da yanzu akwai matatun ruwa guda 5 da ake iya tunkuɗo ruwan famfo, amma sai aka bige da flyovers. Ƙarshen rubutun na Abbas Yushau Yusuf kenan, gogaggen ɗan jarida a jihar Kano. A ƙarshe jaridar GTR Hausa na fatan al'ummar jihar Kano amma na Najeriya gaba ɗaya za su dinga mai da hankali akan abin da yake da muhimmanci a rayuwarsu, kuma su ƙauracewa waɗanda ba su da muhimmancin. Ma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV, tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashi na farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana nan akan bakarta na ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mumuni Masamar Mudi ne ya bayyana hakan a yayin ziyarar ta'aziyya da dubiyar marasa lafiyan da 'yan ta'adda suka harba a wasu ƙauyuka da ke sassan jihar. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran muƙaddashin gwamnan Mika'il Muhammad ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa iyalan mamatan ta hanyar ba su abinci da kuɗin da za su tallafi rayuwarsu har ma da kulawa da sauran yaransu. Garuruwan da muƙaddashin gwamnan ya ziyarta sun haɗa da Kurar Madaro, Saka Jiki, Kanwa, Gidan Goga da kuma Faro. Ya kuma ba wa al'ummar yankin tabbacin cewa matsalar ta kusa zuwa ƙarshe da yardar Allah, har ma ya buƙace su da su gaba da addu'ar Allah ya dawo da dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ziyarar muƙaddashin gwamnan ta samu rakiyar kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar, Injiniya Ahmad Garban Yandi, ɗan majalisar wakilan yankin Honorable Bilyamin Ismail Moriki, kantomomin ƙananan hukumomin Ƙaura da Maradun da ma sauran manyan muƙarraban gwamnatin jihar ta Zamfara. A wani ci gaban kuma, al'ummar jihar Kano da ma gwamnatin jihar aka ba wa shawara dangane da hanyoyin da za su bi wajen yin kandagarkin faruwar ambaliyar ruwa a jihar. Tsohon shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano Sema Kwamar Dr. Sale Aliyu Jili ne ya bada shawarar a zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce matuƙar aka yi amfani da su to lallai za a samu fa'ida. Kuma dai shawarwarin da ya bawa al'ummar jihar Kano sun haɗar da yashe magudanan ruwa, sannan su dinga zubar da shara inda ya dace, da ma gudanar da gangamin aikin gayya a cikin unguwanni. Shawarwarin kuma da ya bawa gwamnatin Kano sun haɗar da gina sabbin hanyoyin ruwa a wuraren da suka kamata, wayar da kan al'umma ta kafafen yaɗa labarai, ƙaddamar da aikin gayya domin sauran shugabannin da ke ƙasa su aiwatar a yankunansu. Sauran shawarwarin su ne a fito da malaman tsaftar da gwamnati ta samar domin su dinga shiga unguwanni suna sanya ido ta yadda za su tabbatar da al'umma suna bin ƙa'idojin da suka dace. Baya ga haka, ya shawarci gwamnati ta samar da wuraren ajiye waɗanda ibtila'in zai shafa, wato IDP camp. Duba da hasashen da hukumar NiMet ta yi na jihar Kano na cikin jihohin da za su fuskanci ambaliyar ruwa. Har ma ya ce kamata ya yi amfani da wanda ke unguwar Kuyanta Inna, tunda shi an tanadi komai tun a lokacin mulkin su. Bugu da ƙari, ya buƙaci a samar da irin waɗannan wurare a dukkan ƙananan hukumomin Kano 44 ta yadda za a tanadi kayan abinci, barguna, filo da dukkan sauran abubuwan buƙata domin rage wa waɗanda ibtila'in zai shafa raɗaɗin jarabawar da za su gamu da ita. A don haka ne fatan dukkan ɓangarorin da ya bawa shawarwarin za su yi amfani da su domin ya zama an yi rigakafin faruwar ambaliyar, ko kuma ya zama idan ta faru ta zo da sauƙi ba kamar yadda aka yi hasashe ba.
A ƙarshe fatan Allah taƙaita dukkan wani ibtila'i da aka yi hasashen zai faru a wannan damuna, kana ya bamu amfanin gona mai albarka. Idan mun tsallaka ƙetare kuma, labaran namu zai yada zango ne a jamhuriyar Nijar, inda za ku kalli rahoto na musamman dangane da martanin da gwamnatin ƙasar ta yi akan matakin ƙasar Benin na hana fitar da manta ta cikin ƙasar ta. Kuma dai ga rahoton kamar haka.
Ba mu yarda ba mu buɗe iyaka saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Mutanen Nijar da 'yan kasuwar da 'yan kasuwar su kuka su kuma abu mai yana kenan. Wannan abin yana hannun shugabansu, shine gobe da sahi in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiye su, wannan kukan yi jiyo ma mun buɗe.
Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine kenan a daidai lokacin da yake mai da martani dangane da matakan da shugaban Patrice Talon na ƙasar Benin ya ɗauka a kan jamhuriyar Nijar, waɗanda suka haɗa da hana fitar da kayan abinci daga jamhuriyar Benin da matakin hana lodin ɗanyen mai da Nijar ke shirin fara fitarwa ƙetare daga tashar jirgin ruwan Seme. Wanda kuma tun a washe garin taron shugabannin ƙungiyar yammacin Afirka da ya gudana a Abuja a watan Fabrairun shekarar 2024 ne an da ta janye takunkumin da CEDEAO ta ƙaƙabawa Nijar. Hukumomin mulkin sojin ƙasar a nasu gefe suka rufe iyaka da Benin saboda dalilai na tsaro, matakin da shugaban Patrice Talon ya nuna rashin gamsuwa da shi, amma Firaminista Lamine Zeine ya jaddada cewa suna da hujjojin da ke gaskata hasashensu.
Kasan da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Mutanen Nijar da 'yan kasuwar da 'yan kasuwar su kuka su kuma abu mai yana kenan. Wannan abin yana hannun shugabansu, shine gobe da sahi in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiye su, wannan kukan yi jiyo ma mun buɗe.
Haka kuma Ali Lamine Zeine ya yi ƙarin haske dangane da takardun yarjejeniya da ke tsakanin jamhuriyar Nijar, ƙasar China da kuma jamhuriyar Benin ɗin.
Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan manya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara bamu ƙwarin gwiwan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nasu ya fito ƙarare ce ba zai bari ba wannan manyi a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin jamhuriyar Benin ta aikewa jakadan China a Kwatano takarda domin sanar da shi cewa ƙasar ba za ta bar tankoki su ɗauki ɗanyen man da Nijar ke shirin fitarwa ba zuwa ƙetare. Kwana ɗaya da ayyana wannan ƙuduri, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon a hirarsa da tashar talabijin ɗin ƙasar ya yi ƙarin haske kan wannan lamari, yana mai cewa ya rubuta wa mahukuntan Nijar takarda don sanar da su cewa Benin ta buɗe iyaka, amma ba a tanka masa ba. Haka kuma ya turo da ministan harkokin waje akan buƙatar farfaɗo da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, nan ma babu amsa. A saboda haka ya zama wajibi jamhuriyar Benin ta ɗauki mataki a matsayin martani. Wanda kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanunsu. A labaran namu kun ji cewa Bankin Duniya ya ce yawan kayan da ake fitarwa a Najeriya ya ragu da kashi 166. Shi kuwa wani gogaggen ɗan jarida ya buƙaci al'ummar Kano da su matsawa gwamnatin jihar wajen samar da ruwan famfo a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana nan akan bakarta na ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. Haka kuma daga ƙetare muna tafi da rahoto na musamman dangane da martani mai zafi da jamhuriyar Nijar ta mayar ga maƙociyarta ƙasar Benin bayan matakin da ta ɗauka na hana fitar da man Nijar ɗinta cikin ta. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa sai an ku.